Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Majalisar 'Yan Jarida. Shirin Majalisar 'Yan Jarida dai shiri ne da ke duba muhimman batutuwa da suke faruwa a cikin gida Najeriya, mu kuma tattauna tare da bakin namu da muka gayyato. Yau a cikin shirin ta majalisa ni Sadiq Nuhu zan gabatar, kuma tare muke da Malam Abba Awal Gabari, mai shari da nazari kan harkokin yau da kullum da suke faruwa a Najeriya, kuma tare za mu gabatar da shirin. Malam Abba Awal Gabari, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Yauwa, barka dai Malam Sadiq.
To ina ganin shirin majalisa na wannan rana zai duba wasu muhimman batutuwa ne, sai dai batu na farko da za mu fara duba, Malam Abba, ya shafi yanayin da aka shiga baya bayan nan na sanarwar ƙarin kuɗin man fetur daga 890 da wani abu zuwa 1,000 da naira 30 da kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya sanar ya yi wannan ƙari. Ƙarin ke da wuya aka ta samun martani daga 'yan Najeriya da ƙungiyoyi irin na su ƙwadago, wanda dama jira suke yi su mai da martani irin idan gwamnati ɗauki irin waɗannan matakai. A ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta fitar da sanarwar cewa lalle lalle gwamnatin tarayya ta mai da farashin litar mai ya koma kamar yadda yake a baya, ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa, saboda ƙarin kuɗin man zai jawo hauhawar farashin kayayyaki, harkokin sufuri su ɗaga a Najeriya. Kana ganin matakin da ƙungiyar ƙwadago take shirin ɗauka na matsawa gwamnatin Najeriya lamba a mai da farashin man yadda yake a baya abu ne da zai yiwu a Najeriya?
Sosai ko Malam Sadiq, abu ne wanda kana iya cewa zai yi, duba da cewar Najeriya ƙasa ce wadda ta samar da shugabanci ta hanyar dimokuraɗiyya. Ita kuma dimokuraɗiyya gwamnati ce da ake samar da ita ta hanyar talakawa, da yardar talakawa, da amincewar talakawa, kuma gwamnati ce wadda manufarta shine kare muradan talakawa da samar da sauƙin rayuwa da samar musu da aminci na rayuwa da kuma kare rayukansu da kuma kare dukiyoyinsu. To kana iya cewa idan ita ƙungiyar 'yan ƙwadago za ta yi da gasken gaske, babu shakka akwai hanyoyi wanda za ta iya bi na jawo hankalin gwamnati da masu madafun iko da kuma shi kansa a mai girma shugaban ƙasa akan a duba wannan al'amari na ƙarin farashin man fetur. Domin Malam Sadiq, in baka manta ba, ai tun yana 617 ai kaga an gabatar da zanga-zanga ma misali akan cewar shi kanshi a wannan matsayin da yake kai ana fuskantar raɗaɗi na rayuwa, ana fuskantar tsadar rayuwa, ana fuskantar tashi na farashi na kayayyakin masarufi. To kaga ana kukan targaɗe a wancan lokacin, kukan targaɗe aka ringa yi. Yanzu kuma gashi an haɗu da karaya. Kana iya cewa karaya ce, don mu abin da muka ɗauka baki ɗayanmu 'yan ƙasa a bayan wannan zanga-zanga na fushi da talakawa suka nuna na tsadar rayuwa da kuma shi kansa a ƙarin farashin man fetur, mu a zatonmu da aka ba wa 'yan ƙasa haƙuri za a zo a ce to gwamnati ta zauna ta duba al'amarin nan, an dawo da farashi 200 da kaza ko yadda yake da ko kuma 300 da kaza. Kaga a daidai yanayin da ake sa ran za a samu sauƙi, sauƙi zai zo duba da yanayi da ake ciki, kuma sai a ce NNPC ta sanar da cewar farashin mai zai kai naira 1,000 har da naira 30, ko a nan Abuja haka ake sai da shi. Kuma wannan farashi ne ma daga babban kamfani na NNPC da kuma manyan kamfanuka irin su Total, su Mobil. Ragowar kamfanuka suna sai da shi har da 250 har da 300 masu sadi. Kaga wannan ƙarin farashi babbar barazana ce ga tattalin arzikin ƙasar nan. Malam Sadiq, barazana ce ma ga harkar tsaro. Ka san cewa wannan ƙari har illatar da al'amura na harkar lafiya sai yayi a Najeriya.
Ta wace hanya?
Alhamdulillahi, wato mafi yawa cututtuka da suke damun mutane, wato mutane sun gagara cin abincin da zai gina musu jiki. Mutane sun gagara cin abinci mai kyau. Saboda menene? Saboda tsadar kayan abincin kankin kansu. Sannan adadi na mutanen da yunwa take kayarwa a Najeriya ya ninnunku. Sannan wato akwai damuwa, abinda ake cewa depression da turanci, na shi kanshi tsadar rayuwa ta kowane ɓangare ta sa mutane a cikin damuwa, suna kamuwa da cututtuka irin su hawan jini da ciwon zuciya. Wato kaga kenan tsadar wannan farashin man fetur zai taɓa duk wani abu da kasancewa yana da alaƙa da sauƙin rayuwa da kuma aminci a cikin ƙasar nan. Wannan tsada ta man fetur, muna ƙara jan hankalin gwamnati da hukumomi na tsaro, wato yana da alaƙa da rikicewa al'amura na tsaro da kuma aikata ƙananan laifuka a cikin ƙasar nan. Kaga abin da ya danganci ƙananan sace-sace za su ƙaru. Harkokin nan na ƙwacen waya, Za su ƙaru. 'Yan one chance ba fata ake ba, za su ƙaru. Domin menene? Duk lokacin da ɗan adam mai lafiya ya rasa yadda za a yi ya ci ya sha, da kansa zai nema kansa mafita, ko mai kyau ko mara kyau.
To Malam Abba, a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya take matsawa gwamnatin Najeriya lamba ta mai da farashin mai yadda yake a baya. An ji ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris Malagi yana cewa ba fa gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya ba. Gwamnati ba ta da dama ko hurumi ko alhaki na ƙarin da aka samu. Kamfanin NNPC ne, kuma akwai doka da ya raba iko tsakanin gwamnati da wannan kamfani. Shi ya gaban kan shi ya ƙara kuɗin man fetur, ba gwamnatin tarayyar Najeriya ba. Ko kai me ka fahimta a jawabin da shi ministan watsa labarai cewa ba gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin kuɗin man fetur ba, tunda ko a baya ma akwai irin waɗannan bayanai da gwamnati take cewa ba ta da wani hurumi ko ba ta da alhaki na ƙarin man fetur da ake samu a Najeriya?
Wannan jawabai da shi a ƙaramin minista na man fetur, ko ka ce darakta na NNPCL, ba karɓaɓɓe ba ne ba. Abin da ya sa ya zama ba karɓaɓɓe ba, a ƙasar nan mun sani a lokacin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo, a ina ga 25 ga watan Mai ana bikin rantsar da shi, a lokacin da baka majalisa ba ta zauna ba, shugaban ƙasa bai shiga ofis ba, bai tuntuɓi masana ba, bai ma duba menene ike a ƙasa game da shi kan shi wannan man fetur ba, ya ce an cire tallafin man fetur ya tafi. Ashe shugaban ƙasa na da wannan ƙarfin iko. Sannan a Malam Sadiq, wannan kamfani na NNPC ba zaman kansa yake ba, har yau yana ƙarƙashin gwamnati ne. Wato kamfani ne amma a ƙarƙashin gwamnati. Yau idan shugaban ƙasa ya ce ya cire daraktan kamfanin ma, ya ciru. Kuma yau idan shugaban ƙasa ya ce ga abin da yake so a yi a wannan kamfanin, dole shi za a yi. Kuma sannan a ita harkar man fetur dama wata mu'amala ce wadda dole gwamnati ce take da hurumi mai ƙarfi a cikinta, domin a abu ne da ya danganci tattalin arzikin ƙasa ɗungurungum. Saboda haka wannan bayani da shi darakta ya gaskiya ba zai zama bayani karɓaɓɓe ba kwata-kwata a daidai wannan gaba. Wa illa dai sai dai a ce a kowane lokaci su masu riƙe da madafun iko suna ƙoƙari su ga sun yi bayanai wanda suna iya kwantarwa da talakawa hankali, amma hankali ba zai kwanta ba muddin aka ci gaba da fuskantar wannan tsanani na shi wannan tsadan man fetur.
Malam Abba, kafin mu je ga sauran batutuwan da suke da alaƙa da farashin man fetur da tsadar shi a Najeriya. Kamfanin Dangote da ke Legas, wanda matata ce wacce kusan babu irin ta a ƙasashen Afirka. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun ta tunanin idan matatar Dangote ta fara aiki, farashin man nan kila ma a sai da shi akan farashin naira 200 kowace lita. Har wasu daga cikin ƙungiyoyin dillalan man fetur an ji irin waɗannan bayanai daga gare su, suna cewa matatar Dangote in ta fara aiki akwai yiwuwar a sai da kowace litan mai akan farashin 200 a Najeriya. Sai kuma gashi abubuwa suna ta tashi, abubuwa suna ta tashi, kusan ba kamar yadda ake tunani ba. Me kake tunanin ya jawo duk da kasancewa matatan mai ta Dangote, amma ga man maimakon ya sauƙi ƙara tashi yake? Akwai tsare-tsaren da ya kamata a yi ne, ko gwamnatin tarayya ta riƙa baiwa Dangote farashin man fetur a mai sau, wato ta riƙa baiwa matatar Dangote farashin man fetur, farashin gurɓataccen man fetur ko ɗanyen mai akan farashi mai rahusa, ta yadda in ya tace za a samu mai sauƙi a Najeriya?
Wato abin da ya kamata a yi, man Sadiq, kamar yadda ka faɗa, kowane ɗan ƙasa ya sa rai ma ana ma ta murna cewar a bayan shi a Dangote Refinery ya fara tace mai, mai zai sauka, mai zai ƙasa, wato za a samu walwala a cikin ƙasar nan idan wannan mai ya zama cewa ya yi kwashe-kwashe. Don mu a zaton mu ma za a sayar da shi kamar 150 ko kuma ma naira 100 lita ɗaya.
Kowace lita.
Wannan arziki na man fetur ai namu ne, na ƙasar mu ne. Kuma Malam Sadiq, a hankalce idan ka duba kaga cewa za a haƙo wannan gurɓataccen man fetur, a yi dakonsa a kai shi wata ƙasa a siyar musu su tace, a yi dakonsa a jirgin ruwa a dawo da shi ƙasa, sannan a rarraba shi, sannan a sayar da shi. Sai aka ce yau an haƙo a cikin ƙasar, an siyar a cikin ƙasar, an tace a cikin ƙasar, kuma za a siyar a cikin ƙasar. Ai kaga duk wancan expenses, ma'ana wancan kuɗaɗe na ɗawainiya, duk an riga an rage shi. To kaga a nan zaka sa rai da cewar lalle man nan zai karye, zai sauko, zai sauƙi. Kuma shi kansa a Dangote ya ce daga cikin manufa ta samar da shi kanshi wannan matata shine a samu sauƙi a cikin ƙasar nan na shi wannan man fetur. Sannan idan muka waiwaya baya, ko gwamnatin da ta tafi ai ta yi alƙawurkan cewar za ta gyara matatu domin a samu sauƙi na shi wannan man fetur, domin gwamnati ta daina narka wasu manyan kuɗaɗe da take narkawa na sa tallafin dakonsa da tallafin kawo shi. Sannan gaskiya mu muna ganin Abin da NNPC ya dace ta yi, maimakon ta siyarwa da Dangote crude oil ɗin nan shi gurɓataccen man, sannan ta dawo ta siya, me zai hana ta bashi ya tace ta biya shi lada kawai? Ya fi sauƙi, Malam Sadiq. Idan har a ce man nan za a haƙo shi a cikin ƙasar nan, a sai da shi a cikin ƙasar nan, sannan bayan an tace kuma a siya a siyar mana, duk da naira za a yi wannan mu'amala, kuma a ce ya yi tsada, me amfanin baɗi babu rai? Kaga za mu gwammace a ce to lokacin da yake 190, 197 a waccan gwamnati ta Malam Muhammadu Buhari, ai za mu iya cewa to ai gwandama a ce a ci gaba da sayarwa da turawan kuma a ci gaba da zuwa ana siyo shi.
In dai farashi zai sauka kenan.
In dai farashin zai sauka. Saboda idan a cikin haka ne babu wata natija da shi kanshi wannan matatar Dangote ta haifar a cikin ƙasar nan. Sai dai Malam Sadiq, a hannu guda kuma kana iya duba cewar 'yan ƙasa, mu tambayi NNPC, naira nawa ne ake sayarwa da shi Dangote ganga kowace ɗaya? Akan naira nawa ake sayar masa? An masa sauƙi? Ka san idan baka siya da sauƙi ba, ba fa za ka iya sayarwa da sauƙi ba.
Saboda kada ka faɗi kenan.
Saboda kakka faɗi. Sannan idan ka zo ka kalli ita kanta wannan a matata ta Dangote, matata ce da aka narka manya-manyan maƙudan kuɗi wajen yin ta. Sai an yi la'akari da wannan. Sannan 'yan ƙasa za su yi la'akari, ya kamata su yi la'akari da cewar akwai wasu foreigners ma'aikata a cikin wannan kamfani wanda ba ma da naira ake biyan su ba, da dala ake biyan su. Sannan abu na gaba, wannan matata tana da maintenance, akwai abubuwa na gudanarwa wanda kullum sai ta je Turai ta so shi da dala, ta kuma kawo shi cikin wannan matatar. To mecece mafita? Mu muna ganin mafita a nan ita ce a ba wa Dangote crude oil da ake haƙo shi a ƙasar nan akan farashi ƙasa-ƙasa kwashe-kwashe.
Ta yadda man zai sauƙi.
Ta yadda idan ya tace za a siya a gurin shi da arha, mu ba a siyar mana da arha. Shi ne amfanin dimokuraɗiyya. Shi ne amfanin dimokuraɗiyya. Arzikin nan na ƙasanmu ne, namu ne, amma yau Malam Sadiq, ƙasashe da dama da ba su da arzikin man fetur ma sun fi mu tsadan man fetur ɗin, sun fi mu sauƙin man fetur ɗin a cikin ƙasashensu.
Malam Abba, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta buƙaci gwamnati ta mai da farashin man fetur kamar yadda yake a baya. A kwanaki da aka ci samun ƙarin man, kamar yadda ka faɗi, daga 500 da wani abu aka fara, har yanzu ya kai ₦1,030 akan farashin gwamnati. Ƙungiyar ƙwadago dai ba ta da wani abu da za ta iya yi illa ba shiga yajin aiki ba. Kuma yajin aikin nan ana ta gargaɗin cewa ba lallai ya haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba, domin masana'antu da kamfanoni sukan durƙushe, komai ya tsaya cik. Dan damar da talaka yake samu ne ya fita a nemo abin da za a ci da daddare ko da yamma, sai ya tsayawa cik, abubuwa su lalace. Wani mataki kake ganin ya dace ƙungiyar ƙwadago ta ɗauka idan buƙatar ta bata biya ba lalle sai mutum yajin aiki a ƙasar nan ba?
To, a farko dai gaskiya kana iya cewa yajin aiki ko kuma ka ce da zanga-zanga shine babban yare da su kansu a 'yan siyasar mu ko shugabanninmu suke ji. Na farko dai kaga akwai ganawa da malamai suka yi da shugaban ƙasa akan cewar wannan ƙura da ta taso ta zanga-zanga, suna ganin idan akwai wani ƙoƙari da gwamnati za ta yi, a yi shi ba tare da an yi wannan zanga-zanga ba, ba tare kuma da ita hukumar ƙwadago ta je yajin aiki ba. Amma ai kaga shugaban ƙasar ya yi alƙawurka da cewar a'a, idan har aka haƙura a wannan yanayi, to akwai wasu dabaru masu yawa da gwamnati ta samar da su wanda zai samar da sauƙin rayuwa. Saboda haka har yau ba mu ga dabarun ba, kuma har yau mu babu wani sauƙin rayuwa da aka samu banda ta'azzara da al'amura suka yi. To Malam Sadiq, a ƙasashe da suka ci gaba wanda ita kanta gwamnati take jin yare irin na dimokuraɗiyya, ai kaga zanga-zanga da yajin aiki yare ne na dimokuraɗiyya. Saboda haka a irin wannan ƙasashen yana tasiri. Za ka ga cewa da zarar 'yan ƙasa sun fito sun nuna abu kaza bai musu ba, nan da nan sai ka ga shugabanni an ɗauki matakai. Domin menene? Kamar yadda ka faɗa Malam Sadiq, ita zanga-zanga tana mai da tattalin arziki baya idan har zanga-zanga bata magance matsalar da aka tunkara ba. Yau da a ce kamar zanga-zanga da aka yi a wata 2 da ya wuce baya, gwamnati ta ce ta duba, to abin da za a yi, man fetur ɗin nan ga yadda za a yi a sauke masa farashi ya ƙasa. Inda gwamnati ta yi wannan, to kana iya cewa zanga-zangar da aka yi a baya ta haifar da ɗa mai ido. Sai dai menene, shugaban ƙasa ya wasu ƙoƙari na maganar tireloli na shinkafa da za a raba a jihohi.
Da wanda aka yi ta rabawa a baya.
Da wanda aka yi ta rabawa. Sannan akwai kuɗaɗe da aka tuttura wa gwamnatocin jihohi da nufin a rage raɗaɗi na talauci. Wata kam duk wannan ni bana ganin zai zama mafita, Malam Sadiq. Mafita ita ce Wannan man fetur tun da ya taɓa rayuwar kowa a cikin ƙasar nan, a sauke mai farashi ya ƙasa. Saboda haka hukuma ta ƙwadago har yanzu za ta iya taka wata rawar gani, duk da shi yajin aiki ba wai ana buƙatarsa ba ne ba, amma idan ya zama cewa babu wata mafita, mafita ta ƙare a cikin ƙasar nan. Majalisar dattijai da aka tura ta wakilci ta kasa komai, majalisar dokoki ta kasa komai, manyan mutane da suka isa a ƙasar nan sun kira, gwamnati ta ƙi ji. To fa dole babu wani abu da ya rage sai dai a tsunduma yajin aiki, kuma ba fata ake ba, kuma a fito zanga-zanga. Malam Sadiq, akwai ƙasashen da akan tsadar biredi kaɗai sun fito sun yi zanga-zanga, kuma gwamnati ta saurare su, kuma an daƙile. Ɗan Najeriya wani mutum ne wanda yake mai haƙuri ƙwarai da gaske, wanda za ka ga cewar akwai ƙasashen da suka yi zanga-zanga akan iya rashin aikin yi kawai, akwai wanda suka yi zanga-zanga akan tsadar shinkafa, akwai wanda suka yi zanga-zanga akan tsadar transportation kawai, duk suka fito. To in ka duba mu za ga cewa ƙasar nan abubuwa sun taru ma sun yi yawa, amma har yanzu dai mutane akwai wannan haƙurin, suna kuma cikin haƙurin nan, kamar yadda shugaban ƙasa a satin nan yake cewa yana sane da raɗaɗi fa da ake ji, a ci gaba da haƙuri. To ka san shi haƙuri yana ƙarewa. Wato akwai lokacin da ɗan adam yakan iya zuwa bango, ko kuma ya gane haƙurin da ake bashi na yaudara ne, ko kuma ya gane haƙurin da ake bashi ba haƙuri ba ne ba, akwai wata manufa, ko kuma ba a yi masa tanadin komai ba na idan ya jure wannan wahalhalu. To gaskiya a wannan gaba mu dai muna kira ga gwamnati, domin Allah, domin Annabi, a madadin al'ummar talakawa na ƙasar nan, muna amfani da wannan kafa mai albarka wajen jawo hankalin gwamnati. Gwamnati kar ta bari a tsinduma cikin yajin aiki, kada a bari talakawa su fusata su fito zanga-zanga. Kaga dai zanga-zangar da aka yi a baya, abubuwan da ta haifar, an ƙone abubuwa wanda ba su da alaƙa da ma zanga-zanga irin ƙasashe da aka ci gaba, yadda za a fito a yi zanga-zanga cikin lumana a koma, ba haka ne abin nan ya faru ba. Sannan aka ringa samun wasu ɓata gari suna shigowa cikin masu zanga-zangan nan suna ɓata ta. To kafin a kai ga haka, asarorin da aka yi a baya ma har yanzu ba a mai da su ba. Kafin a kai ga haka, muna kira ga gwamnatin ƙasar nan, muna kira da wannan kamfani na NNPCL, a duba halin da al'umma suke ciki na cikin fatara da matsin rayuwa, a duba yiwuwar dawo da farashin nan yadda ike da. In mu san samu ne, na daɗin ma ya mana tsada, Malam Sadiq, shi kansa 617, tunda NNPC ce take sayarwa 617. Akwai gidajen man da suke sayarwa 920, akwai masu sayarwa 1000 tun a bayan ma.
A bayan ma kenan.
A bayan ma kenan, ballantana yanzu. To ko shi ya mana tsada. Yau, Malam Sadiq, akwai mutane dubbai da sun rasa aikinsu. Yanzu kamar nan birnin tarayya Abuja, muna tsakiyar birnin tarayya Abuja yanzu, mutumin da zai zo aiki daga Maraba, ka biya shi 50,000 a wata, ya rabu da wannan aikin, ba zai iya ba.
Saboda babu riba.
Babu, saboda zaka kuɗin mota kawai da za a ɗauko ka daga Maraba a kawo ka nan, kaddara a sauke ka a Bega, tunda kamar ita ce santa tsakiya, za a kawo ka akan kusan naira 1,200, a mai da kai 1,200, ba a sa kuɗin abinci ba fa, wanda ya zama dole ka cire duk abubuwa da rayuwa take buƙata na larura, duk ba a sa su ba. Wanda yake ɗaukar 50,000 bai isa ya ci gaba da yin wannan aikin ba. Akwai mutanen da ga suna zuwa daga wajen gari su shigo cikin Abuja, ka ɗau irin su a Kubwa, irin su Dakwa, irin su a Dede, ka ɗau irin su Juwa, ka ɗau irin su Lugbe, ka ɗau irin su Abaji, ka ɗau irin su duka da suke zuwa su shigo cikin Abuja domin su yi aiki for daily basis na kullum. Yau da yawa mutanen nan sun haƙura da ayyukansu. Minimum wages da gwamnati ta yi magana a kai bai ma fara aiki ba har yau. Har yau ana dai faɗe ko a takarda ko a midiya ko za a bayar, za a bayar, wannan gwamna ya ce ba zai iya ba, wannan gwamna ya ce ya fara biya. Har yau abin ya zama kamar propaganda, ko kuma ka ce kamar ana ta gafara sa gafara sa, har yau ba a ga ƙaho ba. Ballantana kuma private sectors, wanda yake kamfanin nuka ne nasu na kansu, ko ku a supermarket da ake ɗaukar a irin sales boys da sales girls aiki, ko ku a irin manya-manyan shaguna, ko ku a irin plazozi, ko ku a ma'aikatu da ake ɗaukar cleaners da irin su da gurare na abinci da ake ɗaukar su waiters da su services, duk ire-iren wannan bayi na Allah da suke aiki a irin ƙananun guraren nan, kana iya samun albashinsu baya wuce 50,000, 60,000. Ya za a yi su rayu? Sannan Malam Sadiq, wannan tsadar rayuwa da man fetur ɗin nan ya ƙara haifarwa ko kuma zai haifar, har tana da alaƙa da cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa ƙasar nan zai ƙaru.
Domin duk mutumin da kake bashi, duk mutumin da yake yin wani aiki wanda aikin nan ya gagara ɗaukar rayuwarsa da kuɗin motarsa da kuɗin abincinsa da maganin lalurarsa a ma'aikata ko a ofis ko a wani guri, za a ɗan yi almundahana a ɗan masa ɗan wani hasafi, zai karɓa, zai karɓa. Har ma wasu suna neman fatawan malamai. To alagata malam, idan ina aiki a guri ya zama cewa albashi na baya iya riƙe ni, to irin ɗan abun nan da ake bayarwa na hasafi ya halatta na karɓa? Saboda dole ya rayu. Wani kuma yana da 'ya'ya, wani zaka samu iyayensa ma suna ƙarƙashinsa. A saboda haka dai muna kira ga gwamnati, muna kira ga gwamnati, tunda yake dimokuraɗiyya ake, kuma wannan gwamnati har yau bata wuce a shekara 1 da wata 3 ba. Ya kamata a duba al'amuran nan, ya kamata a duba al'amuran nan. Ko haƙuri da mai girma shugaban ƙasa yake ta ba mutane, ai mu mun san su ba haƙurin suke ba. Suna sayan manyan motoci, suna zuwa Turai ana duba su, ‘'ya'yansu duk suna ƙasashen waje suna karatu, shinkafar da suke ci ma a jirgin sama ake kawo ta.
To Malam Abba, kafin mu shakata, wannan matsala ta tsadar man fetur da yake ana ɗan taɓa kasuwanci a gefe, wani tasiri za ta yi ga harkokin kasuwanci da hawa farashin kayayyaki da harkokin sufuri a Najeriya?
To, Malam Sadiq, in ka duba a dama shi man fetur so da yawa duk lokacin da aka ce ya ƙara kuɗi ko kuma an ƙara masa kuɗi, kana iya samu duk wani kayan masarufi yana ƙara kuɗi. Dalili shine dole daga kamfaninnika ake dakon wannan kayayyakin masarufi a kawo su a manyan kasuwanni. Daga manyan kasuwanni akwai 'yan traders na cikin unguwanni da shaguna na cikin unguwanni da za su zo. Yau idan kana cika mota guda irin space wagon ɗin nan, doguwan nan, ana ɗaukan ma ita daga kasuwa a kai maka ita cikin lokonka ko cikin lungunka a 20,000, yau sai an karɓi kusan naira 40,000. Kaga kenan wannan ƙari da aka yi na man fetur dole zai yi tasiri akan kayayyaki na masarufi da ake sayarwa. Sannan gurare da ya zama cewa wutar lantarki ba ta wadace mu ba, ko da yake alhamdulillah yanzu ana ta haɗa sola ɗin nan, masu tada janareta za ka samu su ma dole za su ƙara kuɗi, irin su masu ƙananun sana'o'i, irin su a kana iya cewa guraren aski da makamantansu, an tada da masu walda da masu sai da kankara haka, da kuma irin sana'o'in da ba za su yi ba dole sai da wutar lantarki. Za ka samu dalili na siyan man fetur da tsada, su ma dole za su sayar da wannan kayayyakin su da tsada. To kana iya cewa a wannan gaba duk kayan masarufi dama a cikin tsada ake, za su zo za su ƙara kuɗi, Malam Sadiq, akan kuɗin da ake da shi a baya. Wai Malam Sadiq, ka san cewar da matsalan nan ta ƙarin man fetur ta sa akwai yaran da duk an cire su daga wasu makarantu? Ƙiri-ƙiri za ka ga cewar mai 'ya'ya biyu uku zai biya kuɗin mota da safe 1,000 a kai yaransa makaranta, 1,000 a dawo da su. Yanzu ana cewa sai ya biya 2,000 a kai su, 2,000 a dawo da su, wanda shi dama wancan biyan 1,000 da yake shi ma da ƙyar da ƙyar ne ƙoƙari ake. An fara cire su ana dawo da su, ma'ana ana sakko da rayuwa ƙasa ƙasa. Wataƙila makarantun da za su koma ba su kai daraja da ƙima da karatu na makarantun da suka bari ba. Shi ma kaga duk yana daga cikin illa da ita wannan tsadar a man fetur za ta haifar. Sai dai ni a wannan gaban ni akwai wani kira da nake so na yi wa 'yan kasuwa, Malam Sadiq. Duk da cewar a dala tana tashin gwauron zabo, lalle ya kamata 'yan kasuwa su sa kuɗi a cikin shigo da motocin nan na zamani da suke amfani da wutar lantarki sosai kuwa.
Baya ga wayannan masu amfani da lantarki, Malam Abba, ai akwai motoci masu amfani da gas na CNG da gwamnatin tarayya take ta kuɗaitawa 'yan ƙasa a hanzarta a kai motoci a sarrafa su daga amfani da fetur zuwa ga CNG.
Na'am.
Kuma na ji ana ba da labarin ma tafiyar da za ka yi da CNG ko gas na 3,500, in fetur ne kila sai ka zuba man 10,000. Kowane kira za ka ga al'umma su hanzarta a je a canza musu motocinsu, duk da yake na ji shi darakta janar na ma'aikatar da ke kula da wannan ma'aikatar yana cewa sauya motoci daga fetur zuwa CNG yana da tsada ƙwarai da gaske, amma da za a daure a sauya din za a samu sauƙi matuƙa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne, akwai alkawari da gwamnati ta na cewa ita za ta samar ma da wannan cambobi na sauya mota daga shi man fetur zuwa CNG. Amma ai ko a bayan nan wani abin da zai baka dariya, kamar birnin tarayya Abuja an ce an yi lancin ɗin guda 63. Mota 63 Abuja me za ta yi? Ko a iya sai tutai kaɗan, ko a kan titi guda ɗaya ma tai kaɗan. To gaskiya ne man Sadiq, a gwamnati ya kamata ta buɗe ƙofa mai girma 'Yan kasuwa su shigo ciki, a buɗe abun, 'yan kasuwa su shigo ciki. Hakika motoci su koma daga man fetur zuwa CNG, su ringa amfani da gas, ba ƙaramin sauƙi ba ne ba. Kamar yadda ka faɗa, a tafiyar da mota za ta ƙona man fetur na 10,000, in CNG ne bai fi 3,000 ba. Kaga wannan ba ƙaramin sauƙi ba ne ba. To wannan mu ɗauke shi akan ce wani abu ne da zai sauƙaƙa wa harkokin sufuri da kuma dukkanin wata zirga-zirga, maimakon a dogara da fetur ga gas. To na biyu kuma shine dai ita kanta wannan mota mai amfani da wutar lantarki, 'yan kasuwa su sa kuɗi su sota. Kaga ai mu yanzu kamar a jihar Kano, alhamdulillah, kaga akwai babura masu a caji ɗin nan, ana ta siyan su.
Yana tafiya kilomita 100 idan aka mai caji.
sosai Idan ya cika ya bul ɗin nan, sai kai kilomita 100 masu ne. Sai kai ta zirga-zirga.
Wato a misali za ka iya tashi daga cikin birnin Kano ka je Bichi ka dawo kenan. Ko tashi daga birnin Kano ka je irin su Gwarzo ka je ka dawo.
Sosai, za ka je ka dawo. Kaga Wannan sauƙi ne. Kuma dama ƙasashe da suka ci gaba ba su dogara akan sufuri ya zama ya dogara akan iya man fetur ba. Wannan electric cars ɗin nan ana ta launching ɗinsu, ana ta fito da su, ana ta siyan su. Nan ma Abuja gashi nan, a Najeriya ma an fara hawan su sosai, sai dai har yanzu ba a samu power station nasu ya fara zama ya yawaita ba.
Sun wadata ba.
Yawa, eh. To kaga misali wasu gurare ne da 'yan kasuwan Allah da inda za su sa kuɗin su. Muna da manyan attajirai, muna da 'yan kasuwa na gaske, Malam Sadiq, wanda da an share musu hanya abu ne mai sauƙi. Gwamnati ta ba da cikakken haɗin kai, in ma da yadda za a sauƙaƙa musu haraji, a je a shigo da irin wannan motocin, a shigo kuma da kayayyaki na power station nasu, kamar yadda ake gidajen man nan ƙasashen da aka ci gaba da haka ake. Sai ka je sai ka kara motar ka, minti kaza ta cika.
An kammala.
Eh, kaga shi ma ci gaba ne.
Masu kallon mu da saurare, kada a sha'afa, shirin Majalisar 'Yan Jarida ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na PNB da ke nan birnin tarayya Abuja. Muna kuma duba buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC na lalle gwamnati ta dawo da tsohon farashin man fetur a Najeriya. Za mu ɗan sarara, idan mun dawo za mu ɗora mu kuma je ga wani sabon labari na daban. Da fatan za a dakace mu.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta.
Masu
Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To madalla, barka mai dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Majalisar 'Yan Jarida da ke zuwa muku da gidan talabijin na PNB da ke nan birnin tarayya Abuja. Muna kuma tattaunawa tare da bakon namu Malam Abba Awwal Gabari a cikin shirin na wannan yammaci. Malam Abba, za mu je ga labari na gaba kuma na ƙarshe a cikin shirin majalisa na 'yan jarida na gidan talabijin na PNB da ke nan Abuja. Inda kafin mu shakata masu bibiyan mu sun ji muna tabbatu akan buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC lalle lalle gwamnatin tarayya ta mai da tsohon farashin man fetur, saboda ƙarin da aka yi na kuɗin man fetur a wannan Laraba zai ci gaba da shafar tattalin arziki da tsadar rayuwa da jawo ma hauhawar farashin kayayyakin abinci a Najeriya. Labarinmu na gaba a cikin wannan majalisa, Malam Abba, ya shafi wata buƙata ce da Majalisar Wakilan Najeriya ta miƙa wa gwamnatin tarayya cewa a yi duk abin da za a yi a hana fasa ƙorin abinci daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe makwabta. Abu ne sananne, ko a wuraren fira, a wuraren mai shayi ko dandali, zaka je 'yan Najeriya suna kukan cewa abincin da aka noma aka samar, maimakon a bar shi a gida Najeriya ya amfani da shi, wasu na safarar shi su yi fasa ƙorin shi a fitar da shi daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe. Abin da yake jawo idan damuna ta ƙare aka shiga rani abincin ya ƙaranci ya kuma ci gaba da tsada, ta yadda buhun masara ya kai sama da 100,000 a kakar bara da ta gabata. Wannan buƙata ta majalisa, kana ganin ya ya kamata gwamnatin tarayya ta kalle ta?
To, Malam Sadiq, aksari ƙasashen da suka ci gaba, to akwai tsari na a daƙile fitar da abinci zuwa wata ƙasa muddin 'yan ƙasa ya zama ba su wadata ba. To, kafin ka goyi bayan majalisa akan a hana su wannan manoma fitar da abincinsu zuwa ƙasar waje, ya kamata a mu nazarci wani abu. Me za mu nazarta shine duk lokacin da manomi ya sai taki da tsada, ya biya kuɗin ƙwadago da tsada, Ya yi noma mai wahala. Abin da ya sa na ce noma mai wahala, idan ka duba yanayin yadda ruwa yake samuwa da kuma yanayi na shi kan shi ambaliya da aka yi ta samu, za ka ce fa shi fa lissafinsa neman riba ne.
Shi manomi.
Shi manomi. Yaya za a yi ya fita, yaya za a yi ya samu riba, yaya za a yi ya yi ƙwaƙƙwaran tanadi kuma na noma na gaba.
Malam Abba, wannan yana nufin manomi idan ya samar da amfanin gona, ko daga ina za a zo a sai kaya, muddin buƙatar shi za ta biya, zai sayar da wani abu.
Zai sayar.
Inda za a tafi a tafi.
To ai manomi dama ɗan kasuwa ne. Lissafinsa shine kawai ya za a ya samu riba. Ba wannan kira majalisa ya kamata ta yi ba. Tunda ƙasar nan muna da arziki kuma muna da kuɗi, kuma mun san akwai ministry ta agriculture da ma'ana ministry da take kula da harkar noma, kuma ma an ƙara wata yanzu ko?
Masu kula da dabbobi.
Masu kula da
da yake ba riga da an ƙaddamar da ita ba.
To kaga menene ya kamata su kira gwamnati su shine gwamnati ta ƙara ƙarfi a harkar noma. Ta wace hanya? Samar da taki na zamani mai sauƙi Ga manoma, da tabbatar da cewar wanda suke samun wannan takin manoman ne Na asali, da tabbatar da cewar ba a yi babakere an ɗauke shi an siyarwa da 'yan kasuwa suna siyarwa da manoma da tsada ba.
ga manoma. na asali.
Sannan na biyu, yaya za a yi gwamnati ta share duk wannan dajika da ake kwashe mutane ake ɓoye su a koma ana noma a gurin? Yaya za a yi a bawa manoma tsaro su yi noma? Yanzu ka duba yankuna da akwai wasu yankuna a Zamfara da Kebbi da Neja da Kaduna da Maiduguri da Sokoto, noman ma yau 'yan ta'adda sun hana. Yaya majalisa ba za ta yi magana akan cewar yaya za a yi duk wata gona da aka saba noma ta a tabbatar da cewa an noma ta, 'yan ta'adda ba su hana a yi noma a wannan guri ba? Domin hana wasu noma a wannan gurare yana daga cikin abin da ya haifar da tsadar abinci a cikin ƙasar nan. Ba magana ake na an ɗau abincin ma an sayarwa wata ƙasa ba. Sannan wai shin ma me yasa ake siyarwa da wata ƙasa abincin? Shine abin tambaya na farko. Yana da alaƙa da faɗuwar darajar naira. Ai yanzu ta kai fa yanzu da za ka ɗau abu ka shiga da shi Nijar, albarkacin saifa darajar ta ta ɗaga, naira darajar ta ta yi ƙasa, sai ka ci riba. Shine dalili. Idan da kuɗinmu yana da daraja, idan da nomanmu ya bunƙasa, idan da da gaske taki da ake yi odarsa ko kuma da suna ana ba manoma ana ba su, idan da da gaske kuɗaɗe na lamani da gwamnati take cewa ta ware domin a ƙarfafa harkar noma, inda da gaske wannan kuɗaɗen hannun manoman yake zuwa, ba ma sai majalisa ta yi magana kakka kai abinci wata ƙasa ba, domin abincin zai wadaci ƙasar. Bayan ya wadaci ƙasar, har sai ya zama cewar ba mu da barazana don mun siyarwa da makota ko don mun siyarwa da ƙasashen ƙetare. Amma menene? Naira ta lalace, Malam Sadiq. Yanzu abin da za ka siyar misali $10 a yanzu zai kai nawa? Zai kai kusan naira 17,000, wanda a da kuma misali idan ka lissafa a kan naira 450, sai ka ga cewar dala gabaki ɗaya nawa ce? 4,500. To saboda haka shi manomi yana wannan lissafi na yaya za a yi samu riba, yaya za a yi shekara ta zagayo ya ƙara bunƙasa nomansa. Ku kuma 'yan majalisa, ba ma aikinku ba ne wai ku hana mutum ya siyar da abincinsa zuwa wata ƙasa. Abin da ya kamata ku mai da hankali shine a bunƙasa noma a Najeriya, a daƙile 'yan ta'adda akan hana noma. Abun kunya ne ga jami'an tsaron ƙasar nan ma a ce wai wani ɗan ta'adda ba ƙauye jahili a cikin wani daji ya ringa gaya dubunnan mutane wai ba za su yi noma ba wai sai sun biya shi.
Bai kamata ba.
Abun kunya ne ma. Ina dukiyar da ake warewa tsaro? Ina kayan aikin da ake ba jami'an tsaro? Abun kunya ne a ƙasar nan. Kuma duk muna ji, muna gani, muna karantawa a midiya, muna gani a labarai, gashi za su fito bayan Allah nan 'yan ta'adda, Malam Sadiq, yau suna yin TikTok, suna Facebook, suna Instagram, duk wani shafi na social media za su hau, za su faɗa abin da ransu yake faɗe, banda kashe mana mutane da suke yi. Abinci ma sun hana a noma wasu wurare. Su 'yan majalisar zaman me suke yi? Me yasa ba za su kalubalanci a dawo a ringa noma a duk wani guri da 'yan ta'adda suka noma ba? Me yasa ba za su kalubalanci badakala da take harkar cikin taki ba? Me yasa ba za su kalubalanci badakala da take kan kuɗaɗe na lamani da aka ware domin a ringa ba manoma ba?
Malam Abba, wannan matsala ta fitar da abinci daga Najeriya Da kuma batun da kake cewa akwai wurare da dama a jihohi irin su Zamfara da Sokoto da wasu yankunan jihar Kaduna da Niger da 'yan ta'adda nan suka hana a yi noma. Wani zubin ma suna ba da dama a yi noma, amma wurin girbi sai ya zama wani abu na daban, ko a sa haraji ko a hana ma manoma su je su girbe amfanin da suka noma.
Sai an biya.
Idan wannan matsala ta ci gaba na fitar da abinci daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe makwabta, kuma aka hana manoma na cikin gida noma abinci da za a samar a Najeriya, ba zai jawo ƙarancin abinci ba ta yadda gaba kaɗan abinci zai ta tashin goron zabi a shiga wani yanayi na tsada abinci a Najeriya?
Zai jawo ƙarancin abinci, wannan a ko shakka babu zai jawo ƙarancin abinci. To amma wani hanyoyi za a bi wajen daƙile ya jawo ƙarancin abincin? Kaga manomi yanzu idan ka ce ba zai sai da abincinsa a gurin da za a siya da daraja ba, kana iya cewa ba a yi mai adalci ba. Domin ke gwamnati da za ki hana ya sai da abincinsa ga inda za a siya da daraja, wani tallafi kika bashi? Wani ma bashi ya ciwo yake noma. Sannan idan zai fito da shi a kaka lokacin da kowa yake sayarwa, in ya sayar ba zai ci riba ba, ƙarshe ma faɗuwa zai yi. Saboda haka ai Malam Sadiq, akwai ci gaba a ce ma ƙetare ɗin za su sai abincinmu idan mu ya wadace mu. To a inda takaicin yake ko kuma a inda barazana take, mu bai wadace mu ba. Ni ina ganin a daƙile manomi akan ya sayarwa da ƙasashen ƙetare shi ma zalunci ne. Wato ita kasuwa, Malam Sadiq, ita take yin kanta da kanta, take yi wa kanta da kanta farashi. Mu 'yan kasuwa ne. Ai yanzu misali idan da naira tana da daraja, idan da abincin ya wadata, ba sai ka gaya wani kai ya kai wani guri ya siyar ba. Amma sanin cewar yanzu ko idan abu in na ɗauke shi na siya a naira, na siyar a saifa, zan fi cin riba. Ka fuskanta? Wannan zai zama dalili ga ɗan kasuwa ya je ya nemi waccan riba. Amma idan ya zama cewa shi ma kuɗinsa na da daraja, zai siyar a cikin ƙasarsa kuma ici riba, ai ba sai ka ce masa kai ya kai wani guri ba. Ka fuskanta? Sannan in abincin ya wadata, ai su kansu 'yan majalisa ba za su yi kukan ka a kai shi wani guri ba. To me zai hana abu duk wasu hanyoyi da za a bunƙasa shi wannan noman? Najeriya ƙasa ce da Allah ya mata albarka. Maganar da ake, babu wani iri a duniya da in ka shuka shi a Najeriya ba zai fita ba. Me yasa ba za a bunƙasa ba? Yanzu haka duk iri-iri da duk ake kawo daga ƙasar waje, in Allah yadda in ka shuka shi a wannan jihar bai ba, za a gaya ma to ka je jiha kaza ka jarraba shuka shi, zai yi. Muna da wato jihohi da Allah ya musu albarkar ƙasa, irin su Plateau, su Benue.
irin su jihar Plateau, su Benue da makamancin
Kaga a irin su Benue, irin su a wannan jihar da ake da local government ɗin nan, Mambila, ya sunanta?
Taraba.
Taraba. Taraba ma jiha ce mai albarka sosai, Malam Sadiq. Saboda haka muna da su da yawa. Mu kuma kaga yankin Northwest ana noman tsaba. In dai tsaba ce, gero, dawa, shinkafa, kaga duk ana yin ta da ɓangaren sinejan nan. Ba mu da matsala. Allah ya albarkace mu. Dama shi Allah maɗaukakin sarki cikin hikimarsa, duk inda ya ajiye bayinsa yana ajiye musu yadda za a yi su rayu, yana ajiye musu yadda za su samu abinci. Allah ya azurta mu da hanyoyin samun abinci, amma saboda rashin shugabanci na gari, saboda rashin shugabanci na ƙwarai, yau mu muke kukan yunwa. Iya Northwest za ta iya noma abincin da duk zai wadaci Najeriya.
Na'am, wasu ma sun ce a ƙasa sauran ƙasashen Afirka ta yamma.
har sauran ƙasashen waje. To wannan dajijjika da muke tafiya a cikin mota, barazana ta hana ɗan adam ma ko fitsari tsoro kake ka sauka kai.
Balle noma.
Ballantana noma, me amfanin su?
To Malam Abba, da ga lokaci na kawo jiki yana ɗaga mana hannu. Wannan matsala ta fitar da abinci daga Najeriya da kuma sai da shi lokacin shi ma bai yi ba, da wasu kamfanoni ake zargin suna bin manoma suna sayewa a wurinsu, zai jawo tsada abinci. Yasa majalisar ma ta nuna damuwa, ta buƙaci gwamnatin tarayya ta rufe duk hanyoyin da ake fitar da abinci ana faskorinsu daga Najeriya. Da yake a baya bayan an fuskanci ambaliyar ruwa a jihohin irin su Maiduguri da wasu yankuna da dama na jihar Kano. Idan aka ɗauki jihar Kano a matsayin abin misali, akwai madatsun ruwa da dama waɗanda da a ce suna aiki yadda ya kamata, ana tara ruwa da damina, to da rani fa abinci zai yi arha ƙwarai da gaske, don ba noman da ba za a yi da rani ba irin noman da ake da damina.
Sosai.
Madatsun ruwan da suke jihohi irin su Kano da Katsina da Bauchi, lokaci bai ba da gwamnatocin jihohin waɗannan jihohi za su zabura a tace su ko a gyara su ko a faɗaɗa su ko a sake haƙe su, ta yadda da wannan damanan, tun daga alama wannan damanan ana samun ruwa da yawa, za a datse ruwa da rani a baza noma ta yadda abinci zai sauka a Najeriya.
Gaskiya ne, noman rani shi ma noma ne wanda yake mai albarka, amma kana iya cewa noma ne wanda yake ya fi tsada. Me yasa ya fi tsada? Saboda ba a samun tallafi na gwamnati a ciki.
Sai ka sai injina da za su ringa ainihin matso maka ruwan daga shi can inda aka tare shi zuwa shi gurin da za ka yi aiki.
Ga mai yayi tsada.
Ga mai yayi tsada. To amma duka dai a Malam Sadiq, kayi magana mai kyau na cewar misali kaga muna da dam dam, su ma dam ɗin ba a gyara suke ba. Ya kamata gwamnati ta zo a yi musu gyara mai kyau. Zaka ga wani dam ɗin yana taruwa da datti da abubuwa da shauransu.
Wani ma ya kusa kafewa ko ya kusa cikewa da ƙasa.
Duka da irin wannan. Wani kuma ruwan baya zama ma, zirarewa yake, saboda ba a samu an alkinta shi wajen tare shi ba da yi masa wannan ganuwar da ya kamata a ce yana da ita. Sai kuma dam ɗin da shi kuma barazana ne ga rayuwa ma ka je kusa da shi ka ce za ka yi noma, saboda kowane lokaci yana iya Ɓallewa.
fashewa.
To gaskiya kaga a daidai wannan gaba tabbas akwai kira kaga ga ita kanta gwamnati wajen sa ido akan dama-damai da muke da su a cikin ƙasar nan, musamman gwamnatin jihohi. Ma'ana a sa ido akan a lafiyarsu su kansu dama-daman da kuma ingancinsu, da kuma duba suna tare ruwan, da kuma yadda manoma za su amfana da shi kanshi wannan ruwa na wannan dama-damai. Ba shakka ana noman rani a wasu sassa na arewacin Najeriya, to amma za ka samu noman ranin ba wani bunƙasashe ba wanda zai iya haifar da sauƙi na abinci. To kaga ita kanta gwamnati inda za ta zo ta kalli shi kansa wannan harkar noman na rani, ka fuskanta, ko da shi za a iya samun sauƙi na abinci. Amma uwa uba ya kamata ta kalli matsalar tsaro, Malam Sadiq, ta kalli matsalar tsaro. Akwai guraren da suke da dama-daman, amma matsalar tsaro ta sa su kansu a wannan gurare ba za su iya noman ba.
Ba su iya noma ba.
Sannan a duba yadda za a sauƙaƙa taki da kuma yadda takin zai ringa zuwa asalin hannun manoma da za su yi amfani da wannan takin. Sannan ita kanta harkar sufuri, ita ma kaga akwai guraren, akwai garuruwan da na sani cewar ka shiga da mota ma ka ɗauko manomi abincinsa ka kawo masa kasuwa wani Aiki ne, babu hanyar.
wani aiki ne daban.
Hanyar ta lalace, ta rakwakwabe. Sai ka ga cewa sai dai su ne suke ɗaukowa da buhu biyu uku a jakuna suna fito da shi. Mota ba za ta iya zuwa bakin wannan gona ba ta ɗauko musu abinci. Shi ma wannan kaga duk wata damuwa ce da manoma suke fuskanta, wanda ya kamata a ce gwamnati ta ƙara duba sosai. Kuma gaskiya a nan muna kira ga su 'yan majalisar dokoki da majalisar dattijai, tunda har ta Allah ya sa sun fara tunanin cewa fita da abinci yana jefa ƙasar nan cikin ƙangi na tsadar abincin, to gaskiya ba wannan ne ya kamata su mai da hankali a kansa ba. Su mai da hankali akan yadda za a bunƙasa noma, su mai da hankali akan yadda za a taimaki manoma, su mai da hankali akan yadda za a samar da tsaro a jihohin arewa da ma Najeriya gaba ɗaya. Guraren da ba a noma, 'yan ta'adda suka hana, a fatattake su, a yi amfani da ƙarfin mulki na soja, ko da yake ma yanzu an ce haɗin gwiwa ne, ba iya sojoji ba ne ba.
Ita amma Malam Abba, ai a baya an ji Sufeto Janar da 'yan sandan Najeriya da ɓangaren sojojin Najeriya suna cewa an samar da jami'an tsaro na soji da 'yan sanda da suke gadin manya-manyan gonaki, musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya ko? Idan ya tabbata ana gadin manya-manyan gonaki a arewa maso yammacin Najeriya tare da haɗin gwiwar sojoji da 'yan sanda, wannan ba zai kawo ƙarshen tsoron da manoma suke na su shiga gonakin su yi noma ko su girbe amfani da su gona ba suka noma ba, tunda yanzu gashi ana ba su tsaro, idan ya tabbata wannan bayanin da gwamnati ta yi?
Eh, gaskiya ne kamar yadda ka faɗa ɗin, in ya tabbata, ba shakka in ya tabbata a abun farin ciki ne kuma abun son barka ne. Ko yunkuri da shi a IGA da kuma wannan bayani da ya sa tabbas abun yabo ne ga ita wannan gwamnati idan har za ta yi hakan. Amma mu uwa uba abin da muke so, Malam Sadi, yau idan ana raka manoma gona su shuka, ana raka su su yi noma, ana raka su su yi girbi, to kuma bayan Allah da ake sacewa akan tituna fa, su kuma wane tanadi aka yi ko aya za a yi a daƙile wannan matsala? To kamar yadda ka faɗa, Malam Sadiq, in dai har ya tabbata, in dai da gaske a ya tabbata ɗin akwai wannan ƙoƙari kuma ana raka sun kuma ana tabbatar da shi a sun yi girbin su ba tare da wani barazana ba, abin alheri ne. To amma anan mu muna so mu tambayi AIG da shi a babban sufeto na da shi shugaban rundunar sojojin cewar yaya labarin su kuma guraren da aka hana noma, su kuma yaya, menene matsayinsu, kuma wane ƙoƙari ake a kai? Ko ku a wannan damuna ta bana da ba a yi noma ba akwai kyakkyawan albishir na cewar to kuma shekara mai zuwa ko kuma damuna mai zuwa za su samu za su Gabatar da noma a cikin wannan gonaki nasu. Za mu samu wannan albishir ɗin daga gurinsu. Sannan Najeriya ƙasa ce mai girma, Malam Sadiq. Jami'an tsaron nan akwai ƙarancin su. Za ka yi mamaki idan aka ce yau manoma sun samu tsaro, sojoji na raka su tare da 'yan sanda su je su yi girbi. To in dai ba mutane sun gani ido da ido ba, ko a su manoman sun ba da shaidar da gaske ne ana raka su suna girbi, ba su da wani barazana, zai yi wahala ɗan ƙasa ya kama wannan zancen, ballantana har ya yarda da shi.
To masu kallon mu da saurare, saboda lokaci ne za mu aza aya a cikin shirin na Majalisar 'Yan Jarida da muka duba batutuwa da dama da suka shafi ci gaban Najeriya. Saboda yanayin lokaci ana za mu aza aya, sai gobewar haka idan Allah ya kama za mu taho muku da wani sabon shirin. A madadin bakon namu Malam Abba Awal Gabari, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum da ya kasance da mu a cikin shirin. Sani da shirya Sadiq Nuhu muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe kamar yadda muka ambata. Malam Abba, muna godiya da lokacin ka da kasancewa.
Masha Allah Masar, ni ma na gode ƙwarai.
To Madalla.
Masha Allah.